Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Zaune suke a cikin wani ɗaki mai faɗi, babu komai a cikinsa. Yana tsakiyar su, hannuwansa a kulle da igiya, sai ƙafafunsa su ma a kulle, ko riga babu a jikinsa. Daga shi sai ɗan boxer, bakinsa a kulle da salatif. Kafin nan kuma sai da suka fara ɗan sassama shi da duka, saboda taurin kan da ya so ya yi musu. Suka nuna masa nasa taurin kan ya fi nasa. Fari ne sosai, bai da jiki sosai, yana da ɗan tsawo kaɗan, yana da kyau sosai, akwai idanu ga hanci, ga gashin kansa kamar na Indiyawa a kwance. Wayarsa ce a hannun ɗaya daga cikinsu, tana ɗaukar sa bidiyon jikinsa. Mai ɗaukar hoton ta ce, "Bebin bebi, cire masa abin bakinsa, mu yi masa tambayoyi. Idan ya ba mu amsa sai ya tafi. Idan kuma bai ba mu ba, ya ci gaba da zama a nan." Ni fa yaron ma ya ɗan burge ni a radu. Gashi dai a ido babu ruwansa, amma sai ɗan iskan jiji da kai da wulaƙanta mutane. Kin san sai da muka zo ma na gane shi ranar da muka je restaurant ɗin nan. Ɗaya ta ce, "To yanzu ina jiji da kan nasa, gashi tumbur a gabanmu. Ya yi mana wani gigi mu saki bidiyon ɗan iska a social media muga ta tsiya." Bayan ta cire masa abin bakin suka saka shi a gaba, suna ta yi masa shaƙiyanci da tambayar rainin hankali saboda ɗaukarsa suke yi. Idan ya ƙi ba da amsa kuma sai su zabga masa mari. A haka sai da suka sa fuskarsa ta yi ruɗu-ruɗu ta kumbura, saboda yaron ajebo ne ɗan madara jikan madara. Kai dan ubanka waye babanka? Mun manta ma ba mu san ko ɗan gidan uban wane ne ba. Muke wannan abun. Ya kamata ka gaya mana full address ɗin gidanku, ko ya kuka ce? Dariya suka yi suka ce, "Barazana baki da mutunci wallahi. To uban me za mu yi da sunan ubansa? Ba damuwar mu bace ba fa, tunda dai burinmu ya cika kuma mun samu abin da muke so. Ai ɗan koli ya ci riba ko? Kamata ya yi ma yanzu mu maida shi inda ya fi kauri." Wacce aka kira da barazana ta ce, "Ni ma haka nake tunani, kar a fara neman sa don da alama ana ji da shi. Yo Allah na tuba, muna jin tsoron wani ƙaton banza ne? Ni bari ma ku ga abin da zan yi." Wayar da ke hannunta ta katse bidiyon, sannan ta shiga daddannawa. Mai da dubanta ta yi ga saurayin da yake gabansu sannan ta ce, "Na ce ba muna jin ka, ya sunanka, full name ɗinka muke so mu sani." Banza ya yi da su tare da kawar da kansa gefe. Shi kaɗai ya san hukuncin da zai musu. Sai dai kuma matsalar ita ce duk bai ga fuskokinsu ba, domin sun saka ƙananan hijaban na masu haɗe da rigunansu, kuma hijaban mai niƙab ne, iyaka idanuwansu kawai yake iya gani. Sai da ya ga suna ƙara ƙoƙarin kai masa wani dukan sannan ya ce, "Bilal Mas'ud ɗan Ije, good boy, lallai yaro yana son lafiyarsa. Kaga yanzu duk inda muka ji sunan mun san mun taɓa haɗuwa da ɗaya daga cikin 'yan gidan." Wani irin kallo ya watsa ma wacce ta ce masa yaro, ita kuma sai ta ɗage masa gira tare da ƙifta masa idanu ta ce, "Ya dai, ba na son kallon banza fa, yanzun nan jikin yaro zai gaya masa." Ta ƙarasa maganar tana watsa masa harara. Tana gama faɗin haka ta miƙe tsaye tare da cewa, "Binish, kin yi shiru tun ɗazu baki ce komai ba." Ɗan murmushi ta saki tare da cewa, "Bebin bebi, babu abin da zan ce. Kawai dai ni ma ban san me yasa na ji na yi hakan ba. Jikina duk yayi sanyi. Ina ganin mu sake shi kawai ya tafi, mun gama da shi ai." Jinjina kai ta yi ta ce, Mutanen ne suka motsa ko? To yayi. Amila, mu fita da shi. Ko akwai wani abu? Ni dai duk binciken da zan yi a wayar nan na yi, idan mun zauna za ku ji komai. Amila ta ce, "Amma fa babu wanda zai tuƙa shi, sai dai ya tuƙa kansa, don ni ba zan zama driversa ba, ɗazu ma sa'a ya ci." Barazana ce ta miƙe tsaye tare da cewa, "Kun san me na yi kuwa? Na tura wa ubansa bidiyon nan fa yanzu, don haka mu haɗa tarkacen mu yi gaba. Fashion, kin san ko me kika yi? Amma dai ba da nambar ki ba ko?" Bebin bebi ta yi tambayar cike da ɗan zaro idanu. Dariya ta yi ta ce, "Sai ka ce yarinya irin ki mai tunanin 'yan yara?" Harara ta watsa mata ta ce, "Wallahi tunani na ya fi naki." Da kamar wuya kam. Sai dai zan yarda idan kika ce naki ya fi nawa a fannin soyayya, amma bayan nan babu ta inda zaki fi ni. Lokacinta ne ya sauya lokaci ɗaya, take kuma ƙwalla ta cicciko mata a idanu. Don haka sai kawai ta juya ma ta fita daga gurin, da kallo kawai suka bi ta. Suna mai jinjina ma wannan halin nata. Babu dama ka yi zancen soyayya a gabanta, shikenan za ka fama mata ciwonta. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Haba Zi, me yasa za ki yi mata wannan zancen bayan kin san halinta? Yanzu idan ba mu yi sa'a ba, sai ta kai gobe tana abu ɗaya." Dariya barazana ta saki ta ce, "Rabu da ita, za mu shirya. Wallahi haka nan nake so in ga tana kukan, abin dariya yake bani."
Matar bebi a gidan bebinta, Allah ya shirye ta. Binish ta ce, dama ke ai haka kika iya, in banta ki sa mutum a gaba babu abin da kika iya. Gaskiya ki rage, kin san dai abin yana hurting ɗinta sosai ko? Bai kamata ki rinƙa yi mata haka ba. Allah sarki ƙawata, bari in je in rarrashi a bata. Kun san dai ba a shiga tsakaninmu ko? In ma mutum ya shiga shine zai ji kunya. Bari in je sai kun fito. Na san ko ta babba za ta iya sunkuto mana shi da hannunta mai albarka. Ko babbar mu? Ta faɗa tana kallon ƙatuwar cikinsu. Ita ma harara ta watsa mata kawai, don ta san idan ta biye mata nan za ta sa ta a gaba ta yi mata iya shege da tsokana. Saboda ita ƙatuwar cikin tasu bai rabiya ce, ga ta ƙatuwa ga ƙarfin tsiya da take da shi. Binish ce ta yi ‘yar dariya ta ce, Allah ya shirye ki zi, wanda bai san ki ba ya shiga uku. Wallahi ko ɗaya mutum ba zai shiga ba, ballantana har uku. Tana maganar tana wani irin tafiya kai ka ce wajen biki take. Har ta kusa fita daga wajen Amila ta ce baki ji ba. Cikin wani irin salo ta juyo da Farida idanu ta ce, ko baki faɗa ba na sani, kin san inkiyar tawa. Tunda na rufe fuska ai ba ma ki tako mai kyau ba. Kun san ko ina muke akwai iya taku. Katuwar cikin nasu ta ce, ai mun sani ba sai kin faɗa ba. Juyawa ta ƙara yi ta ce, to ke ya kika ganni gaba da baya komai daidai. Duk da a cikin babbar riga ce, amma hakan ma wanka ne. Amila ce ta shiga tafawa tana yi mata jinjina da babbar yatsarta. Juyawa ta da niyyar tafiya sai kawai ta kuma tsayawa. Tare da juyowa tana kallon Anti Babba ta ce, ƙawar, yi min in miki kyauta. Tun kan ta rufe baki ma Amila ta shiga cewa zai barazana zai fashion ko babu kuɗi akwai iya taku. Bare ma akwai komai. Ta ba ta amsa tana ci gaba da takunta ta fice daga gurin. Anti Babba ta ce, Zizi, sai dai fatan shirya. Amila ta ce, kun ga dai ta fita ko? Na matsu mu koma gida wallahi domin zan yi baƙo. Hararta suka yi a kusan tare suka ce, a'a kin manta baƙi zaki da yawa ba baƙo ba. Daga nan ba ɓata lokaci, kamar kuwa yadda suka ce haka aka yi. Anti Babba ce ta ɗaga shi ta fitar da shi daga gurin. Cikin motarsa suka je suka buɗe baya suka sanya shi. Anti Babba ce ta shiga gaban motarsa sai Amila a gefenta, ita kuma Binish ta je wajen 'yan rigimar da ta shiga. Barazana ce za ta tuƙa su. Bebin bebi kam tunda ta shiga baya take faman kuka, ko da zai ɗin ta zo ƙin kula ta ta yi. A guje suka bar ghetto area ɗin da suka shigo, daɗinta ma babu mutane da yawa. Bayan sun fita daga unguwar, suka samu can wani guri da babu mutane sannan suka yi fakin motocinsu. Su Amila ne suka fito daga tasa motar, sannan suka rufe shi a ciki tare da jefa masa wayarsa akan cinyarsa. Suka bar wajen motarsa suka koma tasu motar. Ba su damu da hannunsa da ke ƙulle ba, kawai suka yi tafiyarsu, suka bar shi a wurin. Ji yayi kamar yayi hauka, ga bakinsa da yake rufe, ga hannuwansa a ƙulle, kuma ko kaya babu a jikinsa. Sun ci masa mutuncin da tunda yake a rayuwarsa babu wanda ya taɓa yi masa makamancin haka. Abin da yake ƙara ƙona masa rai shine ma idan ya tuna mata ne suka yi masa haka, sai ya ji ya tsani kansa ma gaba ɗaya. Zaune yake a cikin motar shi shi kaɗai yana tunanin mafita, don ko wayarsa ba zai iya ɗauka ba, balle ya kira gida a zuwa ɗauke shi. A fusace miƙe tsaye tare da dukan tebur ɗin da ke gabansa da ƙarfi ya furta Bilal, never. Gaba ɗaya mutanen da ke gefensa su ma suka miƙe tsaye suna mai duban wanda ya yi maganar. Sa, me ke faruwa? Me ya samu Bilal ɗin? Ba shi da lafiya ne? Ɗagowa yana kallon su, ya ma manta inda yake. Cikin ɗan kiɗimewa tare da fara fita a hayyacinsa gaba ɗaya babu nutsuwa a tattare da shi. Glass ɗin idonsa ya ɗauka ya saka tare da gyara zaman hular kansa, sannan ya ce, zama ya ƙare, zan neme ku gobe, don haka kowa ya tafi. Ya yi maganar yana barin wajen. Ya kusa fita kenan wani ya ce, amma sa kamar jiyowa ya a fusace ya ce, amma me? Eh, na ce zan neme ku. Idan kuma hakan bai yi ba, kowa sai ya kama gabansa, buƙatar ku ce ba tawa ba. Dan ma kun ci sa'a? Ya ja tsaki yana ƙarasa fita daga ofishin. O Allah, ga mu gare ka, wai ɓarawo a hannun mata. Ɗan Yijje bai da tausayi wallahi. Mutumin nan ya gama raina mana hankali wallahi. Salisu, ka dai iya bakinka, don maganar nan za ta iya komawa kunnensa. Ka san shi dai kamar mai aljanu haka yake wajen jin magana. Tsaki ya ce ai sai dai wani munafikin ya faɗa masa, amma babu ta yanda zai ji. Kuma koma ya ji, ai dai bai isa yi min abin da Allah bai min ba. Ni wallahi ma na kusa daina zuwa wajensa. Ku da ba ku da zuciya sai ku yi ta zama ana wulaƙanta ku. Yana kaiwa nan ya ja kafafunsa shi ma ya fice daga wajen yana ta faman huhura hanci. Babu wanda ya ƙara yin magana a cikin su ma suka ja 'yan matan ƙafafuwansu suka fice daga gurin. Suna mai jinjina ƙarfin hali irin na Salisu. Ko kaɗan baya jin tsoron ɗan Ijje. Ba su san me yasa ba, ko dan bai taɓa kama shi da irin waɗannan maganganun ba ne ya hukunta shi, shi yasa yake faɗar dukkan abin da ya ga dama a bayan idonsa.
Mutumin da ya fito daga gurin yana fitowa ya nufi inda motarsa take. Buɗewa ya shiga tare da jan motar tasa da gudun tsiya ya bar unguwar cikin matsanancin ɓacin rai. Bai zarce ko ina ba sai ɗan Iji House. Tun kafin ya ƙarasa bakin gate ya fara doka hon mai ƙarfin gaske. Saura kaɗan ya bi ta kan wasu 'yan mata guda biyu waɗanda ke gefe suna tafiya, Allah ya kare su, suka yi saurin matsawa. Ɗayar har faɗuwa ta yi a ƙasa saboda tsabar tsorata. Wayyo Allah, sannu sista, Allah ya sa dai baki ji ciwo ba. Miƙewa ta yi tana karkaɗe jikinta har da guntun hawayenta ta ce, Siyama, wane ne wannan dan Allah yake irin wannan gudun a cikin unguwa? Baya tsoron yayi kisan kai? Yanzu da ban matsa ba fa ta kanmu yake shirin bi. Wallahi Allah ya isa dan ba zan yafe masa ba. Wannan ai shiga haƙƙin ɗan adam ne. Wallahi haka yake, mai wannan gidan ne. Babban mutum da shi, amma yana abu kamar ƙaramin yaro. Daga shi har yaransa babu wanda suke ɗauka da muhimmanci. Kowa bi ta kansa suke yi, saboda suna taƙama da kuɗin da Allah ya ba su. Baki ga yadda suka yi ma wata ƙawata da ke aiki a gidan ba. Ƙaramin yaro ya iya rashin mutunci a gidan. Gashi bata isa ta bar gidan ba. In dai suka ɗauke ka aiki ba ƙaramin abu ne zai fito da kai daga cikin gidan ba. Ke Siyama, kamar ya ba zai bar gidan ba, ke dai bari kawai. Idan kina jin labarin cikin gidan nan za ki sha mamaki, sannan ki sha al'ajabi kuma ki sha dariya. Don Allah mu shiga, ni na yarda zan yi musu aikin in dai za su ɗauke ni, don ya san sai na nakasa su. Shayi ba, don Allah mu bar wannan maganar, don ba mai yiwuwa ba ce. Suna tafiya suna surutun su har suka ƙaraso wajajen gate ɗin gidan. Shi kuwa tuni ya daɗe da shigewa ciki. Sosai ta tsaya tana bin gidan da kallo. Sannan ta kalli ƙawarta ta ce, Siyama, shiga gidan nan kamar na yi na gama ne. Babu mai hana ni shiga cikin gidan nan sai Allah. Amma sai na shiga ko za a yi tsire na a bawa kaji na su cinye. Takaici ma bai barta ta bata amsa ba, ta yi tafiyar ta barta a wajen. Sai daga baya ta yi saurin bin bayanta suka ci gaba da tafiya. Tana mai yi mata shirme da shiriritar zance, don kawai jinta take yi tana yi mata kallon mahaukaciya. Shi ko yana shiga cikin gidan sai da ya je bakin ƙofar sannan ya tsayar da motar. Tare da balle murfin motar ya fito daga ciki, cikin hanzari ya nufi cikin ƙofar gidan kai tsaye. Yana zuwa ya sa ƙafarsa ya tura ƙofar da ƙarfi. Duk waɗanda suke cikin falon nan sai da suka tsorata tare da mai da dubansu ga bakin ƙofar. Gaban wasunsu ne ya yi mummunar faɗuwa sakamakon tozalin da suka yi da shi. Where is Bilal? Dukkaninsu shiru suka yi don babu wanda yake da ƙarfin bashi amsa. Da sauri Mubina ta ce ya ɓata. Ko kallon inda take bai yi ba ya ci gaba da takowa cikin katafaren falon wanda ya gaji da haɗuwa iya haɗuwa komai akwai. Tambayar ku fa nake yi, babu mai bani amsa ne? Me yasa kuka bar shi ya fita? Da izinin wa ya fita? Yayi maganar cikin ɗaga murya yana daka musu tsawa. Kowa kamewa yayi a waje ɗaya cike da jin tsoron abin da zai biyo baya. Duk da ba laifinsu ba ne, amma ba zai gane hakan ba sai ya haɗa da su. Jannat da bata cikin falon jin muryarsa ya sa ta saukowa daga sama cikin sauri tare da mayafinta aka. Cikin nuna damuwar ta ce, yallaɓai ka gafarce mu, sannan ka fahimce mu, ka bari mu yi maka bayani, mu ma ba mu san ya fita ba. Nema da na fito neman sa zan je, na kira police na sanar da su za a fara binciken inda yake. Na san za a gan shi, ba zai taɓa ɓata a cikin garin nan ba. Ko ma su wane ne su dole su dawo da shi. Laifin waye? Me yasa ba ku kula da shi ba har ya fita ba ku sani ba? Wallahi idan ya mutu gaba ɗayan ku sai na ɗaure ku, sai na sa an rataye min ku. Kun san wani hali yake ciki a halin yanzu? Ku kalla ku gani fa, ku kalli Bilal, kun ga yadda suka mai da shi. Ya karasa maganar yana nuna musu bidiyo ɗin da suka turo masa. Ƙara rikicewa suka yi gaba ɗayansu sun rasa inda za su tsoma ransu, ganin halin da yake ciki, wasu har da kuka saboda jin tausayinsa, gani suke yi ma kamar za a ce musu ya mutu. Ga kuma furucin da ya yi musu idan ya mutu su ma dukkaninsu sai sun mutu. Da ƙyar ya tsaya ya saurari bayaninsu, yadda su ma bodyguard ɗin suka ba su labari. Mamaki da al'ajabi da takaicin jin waɗanda suka yi wa ɗansa haka yake ji. Da ƙarfi ya ce, mata, mata ne suka kama shi? Mata ne har za su iya yin wannan abun? To kuwa sun jawo wa kansu. Ba ma iya su kaɗai ba, gaba ɗaya family ɗinsu sai na ƙulle su. Shiru yayi yana ƙara jinjina maganar da yake ganin abun kamar ba gaskiya ba. Can ya kuma cewa, tabbas ina son sanin ko su waye su. Ina son sanin gidajensu, iyayensu, da inda suke rayuwa gaba ɗaya. A yau nake son sanin komai, daga nan zuwa dare. Idan ba haka ba kuma, to ku koka da kanku, don hukuncin da zan ɗauka ƙwaƙƙwara ne. Yana tsaye a gurin ya fara kiran 'yan sanda yana sanar da su, sai da ya kira wajen mutane 5 har da gidan rediyo da gidan TV. Su ma al'ummar gidan kowacce ba zama ta yi ta fita daga gidan. Babu wanda ya tsaya, saboda idan ka tsaya ranka ne ma zai ɓaci da yawa. Shi ma fita ya ƙara yi, tare da shiga mota ya kuma janta ya fita daga cikin gidan.
Kankace mai a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci maganar ɓatan nasa ta fara bazuwa a cikin unguwar. Abinka da manya da kuɗi. A inda ke kun lokaci gari ya ɗauka cewar wasu mata sun sace ɗan gidan Mas'ud ɗan Ije. Bodyguard ɗin da suka fita tun ɗazu har yanzu dai ba su yi nasarar ganinsa ba. Suna cikin tafiya a kan titi bayan sun hau wata hanya da su kansu ba san ina suka dosa ba. Tun daga nesa suka hango motarsa. Cike da jin daɗi suka ƙarasa wurin har suna rige-rige wajen fitowa daga cikin motar. Su su biyar ne suka kai hannu wajen motar za su buɗe ta, amma ɗaya ne ya fi su zafin nama ya riga su buɗewa. Yana buɗewa suka ga wayan babu kowa a cikin motar. Gaba da baya duk suka duba amma babu kowa a cikinta. Take murnar ta koma ciki, da tunanin kuma shi kenan tasu ta ƙare. Tunda har ga motarsa sun gani amma babu shi a cikinta, to ba san kuma wace hanya za su bi ba. Kallon kallo kawai ake yi, sun kasa cewa komai. Suna cikin haka sai ga motar 'yan sanda ta ƙaraso gurin. Nan suka shiga tambayar su game da motar. Su ma amsa suka ba su babu abin da suka gani a ciki. Sai da suka ɗan yi dube-dubensu a cikin motar, sannan suka ce su tarkata kawai su koma gida, dare ya fara yi. Tun akan hanya police ɗin ya kira Alhaji Mas'ud ya sanar da shi halin da ake ciki. Nan fa family ɗan Ije babu lafiya, sama ko ƙasa an duba amma ba ga Bilal ba. Ta tabbata kenan an kwamushe shi. Abu dai kamar wasa har zuwa wajajen ƙarfe 1 na dare ana ta abu ɗaya ba a gan shi ba. Ko me kama da shi ma ba a gani ba. Washe gari zaune take a gaban madubi sai faman kwalliya take tsantsara wa fuskarta. Babu laifi kuma ta yi kyau abin ta ɗas. Zi, ke kam dan Allah ki tashi haka mana, ki saka kayanki. Kin san dai halin Binish, ba jiran ki za ta tsaya yi ba. Ke kika fara wankan nan, amma kowa ya shirya ya barki kina zaune kina abu guda. Yabawa kulawa ce, an ce wa jaka adama. Duk ɗan bakin ciki sai dai ya mutu. Dan an fi shi kyau sai an yi maka black stomach? To kar ki gama, da alamu yau kin shirya tafiya a Napep. Cewar wata santaleliyar budurwa kyakkyawa farasol, tana da ɗan tsawo ga hanci har baka, idanuwanta kuma sun yi wani irin kala da su. Su ba baƙaƙe ba, su ba brown ba, sun dai wata iriyar kala daban mai ɗaukar hankalin dukkan wanda ya kalle ta. Musamman idan ta ware su, ka gano cikin farin idonta, sai ka ji kamar ka ciro shi kamar jikin naka. Sai gashin kanta da ta riƙe shi da wani towel tana gogewa. Agogon da ke manne a jikin bangon ɗakin nasu ta kalla tare da cewa inna lillahi, wallahi kun ga wai har 7:30 ta yi. Wallahi idan na saka kaya babu wanda zan jira. Wacce ta fito daga wankan ce take kuma yin wannan maganar, Binish kenan. Wacce take kan gadon ce ta duro daga kan gadon nata tana cewa ni dai ko yanzu ma mu tafi a shirye nake. Sai dai 'ya'yan hanjina da suke cikurkuɗewa. Bari in je in samu anti babba a gurin can. Binish ce ta ce dama aikin fi ƙarfi a nan. Tana faɗa ta zira rigarta bayan ta ɗauki mayafi don mai ma a tsaitsaye ta shafa shi. Ta ɗauki jaka da takalmi ta nufi hanyar waje tana cewa masu kwalliya da masu zaman cin abinci sai ku zauna ku gama abin ku a nutse kwa taho, rabon zama a waje ne bai kama ku ba. Bebin bebi in yi gaba ne ko kuma kina nan? Wallahi ni ma yunwa nake ji amma dai mu je kawai. Ta tashi tana gyara mayafin jikinta. Haba ƙawata, wai tafiya zaki yi ki bar ni? Wallahi na gama, wacce rigar kawai zan saka, cewar Barazana. Ita dai Binish ficewar ta kawai ta yi. Su kuma suka shiga yin sauri, suka ƙarasa shiryawa suka bi bayanta. A bakin ɗan ƙaramin kicin ɗin suka tsaya suna kallon anti babba da take ta ƙoƙarin dafa musu karin kumallo. Ita ma sanye take da riga da wando, sai dai rigarta ta wuce gwiwarta, sai ɗan ƙaramin mayafin da ta naɗe kanta da shi. Tabarakallah, baƙa ce ita amma ba ƙirin ba. Yoruba ce, kun san dai yadda suke, tana da ‘yar faɗaɗɗiyar fuska, sai tsagun da ke gefe da gefen fuskarta. Duk da haka kuma tana da ɗan kyawun ta babu laifi. Dagowa ta yi ta ce, wai har kun gama? Mun gama a daidai kenan, bari in wanke hannuna mu wuce. Binish ta ce, yauwa ko kefa, kin gama komai ko? Miƙo mu kai mota. Wani flax ɗin silba ta miƙo musu, sai jog duk ta haɗa su ta miƙa musu. Suka fita da su. Ba su da fita ba, su Barazana suka fito su ma, duk da ta san cewa jiransu ake yi. Amma hakan bai sa ta ɗaga ƙafarta ta yi sauri ba. A hankali take tafiya tana tako ɗaiɗai, takalmin ƙafarta na ba da sautin kwas-kwas. A wajen motarsa suka haɗu gaba ɗayansu. Ba su ɓata lokaci ba kowace ta shiga ciki. Binish ce take jan su yanzu, saboda tana da sauri kuma 'yan mintuna kaɗan ya rage su shiga test. Kai kun san kwa me yake faruwa? Amila ta yi maganar hankalinta na kan wayarta. Binish ce ta ɗan juyo ta kalle ta kaɗan, tana ƙara mai da hankalinta ga tuƙin. Amila ce ta ɗora da cewa tab, mun taka sawun ɓarawo. Ina wannan gaidin da muka bari jiya? Kun ji wai cigiyarsa ake yi, kuma a wajen mu ake neman sa. An ce wasu mata ne suka yi kidnapping ɗinsa. Bebin bebi ta ce mun shiga aljanna mun yi tsundun tsundum. Sharri kuma za a yi mana? To wane ne ya ɗauke shi? Mu dai mun bar shi a ciki, kuma yanzu a zo a ce an sace shi? Ya ma za a yi hakan ta faru?
Anti Babba ta ce, "To menene namu a ciki?" Can ta manne musu da wanda ya kidnapping ɗin nasa. Ai wanda ma da aka yi hakan, shegen yaro da fata kamar an soya ƙosai. Sauran ma duk tsaki suka ja saboda maganar ko a kwalar rigarsu. Hakan bai ɗaga musu hankali ko kaɗan ba. Ba ma su saka a ransu ba, ballantana ya dame su. Sai ma hirarsu da suka ci gaba da yi hankalinsu kwance. Suna shan wata kwana, motar bodyguard na danno kai. Gaba da gaba suka yi. Cikin jin haushi Binish ta taka barki tana kallon motar take shirin bugar tasu. Reverse ta taka za ta yi baya saboda sun gane motar. Sai dai kuma babu inda ta je ta ga wasu motocin a bayanta. Dubawar da za su yi, suka gama ashe duk motocin ne suka zagaye su. Kafin daga bisani kuma sai kawai suka fara jin jiniyar 'yan sanda. Nan fa aka shiga 'yar kallon kallo a tsakaninsu, suna tunanin menene mafita. Gashi ba su da damar guduwa saboda an zagaye su ta ko'ina. Amila ce ta ce, "Akwai matsala fa." Binish ta ce, "Allah ya raba mu da ita, yanzu menene mafita?" Barazana ta ce, "In dai ba ma so a kama mu, sai dai mu bar musu motar nan. In ya so mu fece, don kar mu bari su ga fuskokinmu. Daman na san za a iya kama mu ta motar nan." Anti Babba ta ce, "Wannan ba mafita ba ce, ya za a yi mu bar musu motar nan? Impossible. Wallahi ko dai mu yi wani tunanin, ba mu da lokaci, kar 'yan sandan nan su riske mu, ba mu da mafita. Wai to duk menene na yin kwana-kwana? Mu je kawai mu gaya musu gaskiya mana, uban me za su yi mana?" Amila ta faɗa tana niyyar buɗe ƙofar. Da sauri Binish ta ce, "What? Amila, kar ki kuskura ki fita." Bodyguard ɗin ne suka fara firfitowa daga tasu motocin. Wannan karan har da shi kansa Alhaji Mas'ud ɗin shine a gaba, sai kuma 'yan sanda. Wani ɗan sanda ne ya ce, "Kana da tabbacin dai motar ce wannan ko?" "Eh, wallahi ita ce. Kuma mu je, in dai ba mata ba ne to ba su ba ne, amma in dai mata ne to wallahi su ne. Ni dai na manta ko su nawa ne." Gurin motar suka tunkara gadan-gadan tare da saita bindigunsu akan motar tasu, wasu kuma suka zagaye su. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.